Amma shi wajen ibada yana da tsaftacewa guda biyu. Malamai suka ce idan ya zama najasa ta zuba inda zaka ibada, idan najasa ɗanya ce, to sai a ɗebo ruwa sai a tsaftace ta. Hadisul arabi, balaraban ƙauye da ya zo ya samu gefen masallacin manzo Allah ya koma can dungu ya tsula fitsari. Annabi ya ce a je a kawo guga a zuba a wajen. Kaga ɗanyen fitsari ne. Fitsarin kare najasa ne, saboda ai ba a cin kare. Yakan fi shigo, Anas ya ce mukan waye gari asuba mu shigo masallacin manzo sallah mu ga fitsarin karnuka a cikin masallacin shigo, saboda masallacin manzo Allah kawai gwafa gwafa aka sa aka yi rumfa. Ta kawai nasu karnuka suna shigowa. Da haka za su yi fitsari fitsari, annabi baya sa mu zuba ruwa saboda da daddare suke kafin a sallah asuba ya bushe. Da wannan sai malamai suka ce idan har najasa ta zuba a waje, ko da ana ganin ta amma ba a jin zarninta. Ai Anas da yake cewa muna ga shatin fitsarin ta riga ta bushe. In dai iska ta riga ta busar da najasa, baka jin zarnin najasar, amma kana ganin map ɗinta, amma najasar ta bushe, warinta babu, waje ya tsaftata. Ba sai ka zuba ruwa ba. Yanzu yaro ya ma fitsari a jikinka, ga shatin fitsarin kana kallo, amma sai ka shishina babu zarnin. Rana ta busar, iska ta busar, lene salle. Sallah ne me so zai kai sallah? Sari ne? Lene sari ne? Sari ne? Oh, sari ne. To je kai lene sari ne kawai, je kai sallah. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa arrihu wa shamsu yudahhiran, da iska da rana suna tsaftace tufafi, suna tsaftace waje kamar yadda ƙasar ruwa na tsaftace waje. Idan aka ma fitsari a kayanka babu ruwa shanya, daga rana ta bigi wajen babu zarnin, sa kayanka ci da sallah kawai, ba matsala. Allah ya sa mun gane. Da haka a waje ma idan yaro ya fitsari a nan.